Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilmi gun kowa.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilimi gun kowa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi masu kallon mu da masu sauraron mu, musamman waɗanda suke bibiyar mu a wannan makaranta ta mu ta Abu Yasir Institute, ine mana sallama ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci inda muke kawo muku darussa daga cikin littafin juz'in ƙarshe na tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda da Larabci muke cewa da shi tafsirul ushr al-akhir min al-Qur'an al-Karim. Idan ba a manta ba, a wancan darasin da ya gabata mun kwana a gaba da take magana akan godiya, mun ji kuma rukunanta, mun ji ma'anarta da kuma yadda take, wadda insha Allahu ta'ala yau za mu tashi magana akan haƙuri, wanda ita ma wannan gaba ta haƙuri wato aiki ne daga cikin ayyuka da zuciyar bawa take yin sa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ka ba mu ikon karanta wannan gaba daidai, ka kuma ba mu ikon fahimtar ta da yin aiki da ita. Allah kuma ka sanya mu a cikin bayinka masu haƙuri. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin karatun kai tsaye. Bismillahir Rahmanir Rahim. Malami ce daga cikin ayyukan zuciya akwai haƙuri. Haƙuri shine barin kai kukan raɗaɗin bala'i zuwa ga wani Allah, da kuma juyar da kai kukan zuwa ga Allah shi kaɗai. Allah a maɗaukakin sarki yana cewa, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kaɗai dai ana cikawa masu haƙuri ladansu ne ba tare da ƙididdiga ba. Hakanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, duk wanda ya yi haƙuri ko kuma duk wanda ya yi ƙoƙarin yin haƙuri, Allah zai taimaka masa wajen yin haƙuri. Kuma babu wata kyauta da aka bai wa ɗayanku da ta kai kyautar haƙuri. Wannan hadisi Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yana cewa, babu wani bala'i da ya taɓa samuna face sai Allah ya sanya min ni'imomi guda huɗu a cikinsa. Na ɗaya, tun da bai zamo a cikin addinina ba. Na biyu kuma, bai zamo fiye da yadda ya zo girma ba. Na uku kuma, ba a haramta min yarda da shi ba. Na huɗu kuma, ina neman lada a kansa. ‘Yan uwa, haƙuri hawa-hawa ne. Mafi ƙanƙanta shi ne mutum ya bar kai kukansa tare da ƙyamar bala'in. Ma'ana mutum ya kame harshensa ba tare da yana yawan kai koke-koke ba, duk da cewa kuma baya son wannan abin da ya same shi. Wannan shi ne mataki mafi ƙanƙanta. Sai mataki matsakaici shi ne mutum ya bar kai kuka tare da yarda da bala'in. Baya kai kuka zuwa ga kowa, amma kuma ya karɓi wannan ƙaddarar da ta same shi da wannan ibtila'in da ya afka masa. Sai mataki mafi girman daraja shi ne mataki wanda mutum zai zama mai godiya ga Allah akan bala'in. Duk wanda ya yi baƙar addu'a ga wanda ya zalunce shi, to haƙiƙa ya ƙwatar wa kansa haƙƙinsa, amma dai bai yi haƙuri ba. Haƙuri ya kasu gida biyu. Na ɗaya akwai haƙuri na gangan jiki. Wannan gaɓa ta farko ba a kanta muke magana ba a nan. Sai kuma kaso na biyu shi ne haƙuri na zuciya. Haƙuri na zuciya shi ne wanda ake yi a kan abubuwan da rai yake so, zuciya take sha'awa. Don haka, wannan nau'in in har haƙuri ne ga barin sha'awar ciki da farji, to ana kiransa a Larabce ma'ana kamewa. Idan kuma a wajen yaƙi ne, sai a kira shi da sunan juriya. Idan kuma a wajen shanye fushi ne, sai a kira shi da haƙuri. Idan kuma a wajen ɓoye wani al'amari ne, sai a kira shi da riƙe sirri. Idan kuma haƙurin Wajen barin abin duniya ne, sai a kira shi gudun duniya, ma'ana zuhudu kenan. Idan kuma a wajen barin wani gwargwado na wani abu ne ɗan kaɗan, sai a kira shi wadatar zuci. Wadatar zuci tana nufin wato ƙana'a. Malami ce duk wani abu da mutum yake gamuwa da shi a duniya ba zai fita daga cikin abubuwa guda biyu ba. Na farko, ko dai abin ya dace da son zuciya, wannan yana buƙatar haƙuri domin mutum ya isar da haƙƙin Allah a cikinsa na godiya da kuma rashin juyar da wani abu daga cikinsa zuwa saɓon Allah. Sai na biyu, mutum yakan gamu da abin da ya saɓa wa son zuciyarsa, shi ma kuma wannan ya kasu kaso biyu. Na ɗaya, haƙuri akan yi wa Allah ɗa'a, don haka ya wajaba mutum ya yi haƙuri wajen aikata wajibi da Allah ya ɗora masa, kamar farillai kenan, kuma ana so bayan ya kawo farillai ya yi haƙuri wajen aikata nafiloli, ma'ana ya yi haƙuri wajen yi wa Allah biyayya wajen aikata ɗa'a da Allah ta'ala ya kallafa masa na farillai, sannan kuma ya yi haƙuri ya biyo bayansu da aikata nafilfili.
Institute Abu Yasir makaranta ta yaɗa ilimi gun kowa.
Ya ilahu kai.
Sai kaso na biyu, haƙuri akan saɓa wa Allah. Don haka ya wajaba mutum ya yi haƙuri wajen barin aikata haram. Bayan ya ƙaurace wa haram kuma ana so ya yi haƙuri wajen barin abin da yake makaruhi ne ma. Haramun shi ne dukkanin abin da idan mutum ya bar shi ya cancanci a ba shi lada, idan kuma ya aikata shi ya cancanci a yi masa uquba. Shi kuma makaruhi shi ne abin da idan mutum ya bar shi zai samu lada a dalilin barin da ya yi, idan kuma ya aikata shi to ba za a ba shi wato zunubi ba, kamar yadda malaman usulul fiqhi suke faɗa. To bawa a wajen wato barin abin da yake haramun ne ya yi haƙuri, bayan ya ƙaurace wa abin da yake haramun ne, to ya ƙara haƙuri ya ƙaurace wa abin da yake makaruhi ne ma. Sai kaso na uku, haƙuri akan ƙaddara. Don haka wajibi ne mutum ya kame bakinsa ga barin kai kuka, kuma ya kame zuciyarsa ga barin suka da kuma fushi da ƙaddara, ya kuma kame gaɓɓansa ga barin yin abin da zai fusatar da Allah, kamar koke-koke lokacin mutuwa da kuma marin fuska yayin da aka yi mutuwa da yayyaga tufafi lokacin mutuwa da sauransu. Domin dukkanin waɗannan ayyuka suna fusatar da Ubangiji Maɗaukakin Sarki, ana so bawa ya ƙaurace musu ya bar aikata su. Don haka abin da aka so mutum ya yi a cikin wannan kaso shi ne zuciya ta yarda da abin da Allah ya ƙaddara masa. Alhamdulillah, a nan muka kawo ƙarshen wannan gaɓa ta haƙuri. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu wajen juriya da yin haƙuri akan biyayya da kuma haƙuri wajen ƙauracewa saɓa masa. Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Institute Abu Yasir makaranta ta yaɗa ilimi gun kowa.
Institute Abu Yasir rahama ce ga duk mutanenmu.
Lallai.
Ba da ilmuka da yawa da abin yi gurin matasanmu.
Lallai.
Editors da masu kula da shirin har da masu hasko mu.
Lallai.
Mu da su mu amfana daɗa har maluman da ke ilmantarwa.
Institute Abu Yasir.